Abubuwan da za ku ga nan da nan nan da nan sun lalata aure, sai ku ga mata da miji, in abu ya faru, ɗan ƙanƙanin abu ya faru, sai aje ana gaya ma ƙawaye, aje ana gaya ma abokai, kana tuna ma junanku asiri, ku je kuna gaya ma wasu a cikin ƴan uwa kila wanda ba ma za su iya taɓuka muku komi ba, ko kuma ba ma su da hankalin da za su iya gyara muku shi. Tunda ko kun mallaki hankalin kanku, ya kamata a ce in dai har kuna da matsala, komin girmanta komin ƙanƙantanta, ya kamata a ce za ku iya zama ku fara magana da kanku. In kuka ga cewa ya hi ƙarfin ku, shine sai ku ɗauka ku je ku kai ga magabatanku. Idan kuka kai ga magabatanku kuka ba su iya ɗauka ba, sai ku tai ga professionals. Akwai wasu abubuwan ma da ba sai an kai ga magabata ba, a tai straight a je a samu professionals. In dai har kuna son junanku kuma kuna ƙoƙarin ku gyara aurenku ne, to za ku ga ba wani abu ba ne ku zauna ku yi magana. Tun ba ku iya ba, tun ba ku iya ba, har za ku zo ku ga kun iya. Akwai hanyoyi da za ku bi da za ku iya magana da juna. Lokuta da yawa mutanen da kuke zuwa kuna gaya mawa babu abin da za su iya taɓuka muku. Kawai lalata auren ku kuke yi. Sai ku ga wani ƙanƙanin abu ya kai ga an je an na yayata ta, har ya zo ma shine zai lalata muku aure, kawai ku ga an zo an rabu. Kuma abin kila ƙarshen ta bai ma kai komi ba, amma saboda kun shigo da mutanen da su ma ba su gama managing kansu ba, ba su gama gyara nasu auren ba, sun zo sun cakuɗa muku aure. Da Allah ku koyi yi ma junanku magana ba tare da zuciya ta shiga tsakani ba. Ku koyi yi ma junanku magana da gane junanku. Ku san yadda za ku yi ma junanku magana. Mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a ko da yaushe.